Ni fa wannan kan ƙara da ake yawan yi min, inda al ce gado ne, da yanzu na yi kuɗi.
Gaskiya ne.
Kuma inda kaman a ce siyan da gona ne za a yi wani kamfanin, da yanzu na yi kuɗi.
Wannan haka yake.
Ko kuma a ce wato siyar da filaye ne, da yanzu na yi kuɗi. Motar nan da yanzu ina da ita, ya jib ɗin nan wacce za a ringa tuka ni a mota, ina baya ina baya, ga wannan air condition ɗin yana busa ni, sannan ga kaji, ga su talo-talo ina cin su a cikin gidana.
Gaskiya ne wannan.
Eh? Amma kawai a ringa tayar mun da hankali. To wallahi tallahi ni wannan abun ba zan yarda da shi ba, sarkin fada. Wallahi waziri, ko ba haka ba?
Wannan haka yake. Hakkun.
Ai kai ya kamata a ce yawan kawo ƙarar nan da ake, a ce inda ya zama to cewar rabon gado ne nake samun dumus dumus, da kuma siyar da filaye ne ina samun dumus dumus, da yanzu na kera gidaje, na gina moto, sai na siyi motoci. Kai ma da ya zama to cewa na dan sai maka yar jakwa haka, sarkin fada. Kai ma waziri, da na sai maka yar jakwa haka.
Allah ƙara maka lafiya.
Kai kuma magatakarda, da kai da sarkin zagi, da yanzu na sai muku dan jakuna wanda za su ringa ya sukuwa da su haka, ko na sukuwa da su haka, ko ba haka ba?
Allah ƙara ma lafiya.
Eh, haba, na ga da wannan kashedi na banza da ake yawan yi min.
Yauwa, ga mahaifin ɗan baban nan ma ya ƙaraso.
Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara ma lafiya.
Kai Tun jiya mai gari yake neman ka a wannan fadar, ya tura fadawa su je su ɗauko ka, shine ka ce kai ba za ka zo ba, sai yanzu kai ne zuwa.
Kiran ka na zo. Ba rena fada ne baran kai daɗe. Uziri, Allah ya ƙara ma lafiya. Wallahi wani uziri ne ya kama ni. Sai yanzu na samu. Allah ya ƙara ma lafiya. Ai mun afuwa, ai mun uziri.
Haba Alhaji, na gaji da wannan irin ƙarar da ake kawo min ta ɗanka da ake yawan kawo min.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ranka ya daɗe, wannan bawan Allah, a tsaya a dubi wannan uzurin da ya kawo. A matsayinsa na bawa raunanan ne, zai iya kuskure. A duk halitta Allah, shugaban halitta kaɗai Allah ya kange ba zai kuskure ba. A yi masa uzuri, a karɓi kuskurensa.
Haba sarkin fada, haba sarkin fada, amma dai tun da mu muka kiransa, ai ya kamata a ce ya zo, ko bai zo ba, ko ya turo wani saƙo ya zo ya iske mu ya gaya mana, ya ce ga abin da ya faru a gare shi, ma uzuri. Eh, ko ba haka ba? Eh, waziri.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan.
Yanzu Alhaji, da ka aiko da wani a cikin mukarrabanka, ka turo wani ka ce ga uzuri, ai za mu yi maka. Amma kai burus da maganar mu saboda kana ganin ka rena mu kenan. Ye?
Masa uzuri, ya haƙuri ranka.
Shikenan, shikenan.
Ranka ya daɗe, ina so za mu yi wata 'yan magana da kai. Tuba nake, afuwa nake nema.
Ganawa duk abin da za a tattauna, a tattauna shi a nan mana.
Tattauna shi a nan. Me za a tauna a gabanka?
Kai daga an yi magana sai ka dinga wani wai damar liman yana nan, tun wannan abin ba zai faru ba. Shi kanshi man liman a ƙarƙashin
Ba za a yi haka ba.
Waye man liman?
Liman yana nan.
Waye man liman? Shi kanshi man liman a ƙarƙashin mu yake kafin a zo kan.
An yi magana kai da
To me kake kira na Alhaji gefe ɗaya? Menene?
Abin da yasa na kira na ce ka taso mu keɓance, mai gari.
Eh.
Mutane a garin nan ne na rasa me zan musu a garin nan. Komai aka ebo dan baba, dan baba. Na rasa dan baban nan me yawa kowa a garin nan ne. Menene ba na yi a garin nan? Gyaran asibiti ni ne, gyaran makabarta ni ne, gyaran makaranta ni ne, mai gari. Eh, duk makabarta in aka ce ta lalace ko za a siya, ni za a zo a wannan, amma kowa ya ebo abinsa, dan baba, dan baba, dan baba. Me yake musu a garin nan ne, mai gari? Eh, ɗa na kowa ne, mai gari.
Kai Alhaji, dan wa kake yin wannan abubuwan? Dan Allah kake ko dan riya kake yi?
Dan Allah nake yi, mai gari.
To in kana yi dan Allah, na me za ka dinga kawo wannan maganganun? Ye? Kuma yaron nan a garin nan ya addabi kowa.
Ya zamanto ce tantirin yaro ne wanda ya zamanto mara biyayya. Ashe daman kai kake goyuwa da bayansa, kake ɗaure mai gindi yake wannan sharholiyar ta rashin mutunci ko? Haka ba na toni da sarkin fada da waziri za mu kai ziyara wajen ta'aziyya. Yaron nan kawai sai ya zamanto cewa ya zo ya bangaje ni. Na nemi in faɗi. Da suka zo za su yi ma magana sai fita a guje. Ko? Saboda haka sam san daman na ɗauki mataki, zan gaya DPO garin nan a zo a kama min shi, a kai shi ga hukuma, a kai shi ga gaban alƙali, saboda irin abubuwan da yake kowa ya dinga zuwa yana kawo mun ƙara.
Ai mai gari, ba sai ta kai da haka ba. Mai gari, ko kai za ka iya maganin abin nan. Ai ba sai ta kai da haka ba. A kai da hukuma, banda hukuma taku ta cikin gida wadda muke da ita, ai ba sai ta kai da ma'aikata ba.
Sai ta kai mana.
Ba sai ta kai ba mai gari, ko kai za ka iya maganin wannan mai gari. Yanzu mai gari ga wannan mai gari, ga wannan mai gari. Ba sai ta kai da haka ba. Kai kanka za ka yi maganin ba.
Ai ba
Ba komai, ba komai mai gari, ba komai mai gari, ka karɓa mai gari. Ai ba sai ta kai da haka ba mai gari. Ai ba sai da, ai yaron kirki ne. Yaro nawa ai naka ne.
Ba komai, ba komai.
Yawwa, yawwa mai gari.
Ya ci gaba da al'amuransa.
To na gode. To na gode.
Eh, na maka da ai Makiya ne, makiya Eh, makiya ne.
Alhamdulillah. Makiya ne sun mana yawa. To Allah ya Na gode.
Ba komai, ba komai.
Allah ya ƙara lafiya. Na baka lafiya. Na baka lafiya. Allah ya ƙara kusanci.
Abin da ya so shi yankai.
A yaro ya je ya sha'aninsa, ya je kowace irin tabargaza zai yi a garin nan, ba komai. Ni zan goyi da baya kuma zan lauya abun ya zama cin tura wani laifin abun.
Rayuwarsa yake a taƙaice.
To ai shi kenan. Ka gani, ana samun irin wannan dumus din, ai ba wani abun nan.
Mai san zuciya.
Kaga yau za a sha farfesu da kuma dina za a yi ta insha Allah.
Shi riƙon gari.
Bari in koma wajen su waziri in waske musu. Ba zan yi bayanin komai ba na abubuwan da muka tattauna da shi ba.
Wani shi ya saka zari. Mai san zuciya wata rana shi.
Wayya ne, nan wala wallahi.
Lafiya kalau.
Ya kwana biyun nan ne.
Wallahi lafiya.
Garin nan ba ya cuɗe a hankali ba. Wai ba bai dan ba da wani abu ba nan.
Wallahi dai ka ga dai kai ni normal yanzu na samu yar sabura ta nake gaya ma.
Hawa. Oh, ce wannan sabuwar da na ka faran mata da tulu.
Wadda na fasa tulun nan.
Eh.
Ai daga fasa tulu na tana mayin nake gaya ma.
Ba an ga kaurawa.
Ita fa me da wannan ai shi kansa mun fara shiryawa.
Gaskiya kana bani mamaki wallahi. Yayin da muke a garin nan, kai ka san garin nan yanda kake. Waye kai ma a garin nan wai ka cikin nan yanda kake soyayya.
Kai fa ta yi fa ba ganta fara ba nake gaya ma.
Gaskiya gaskiya dai bai ba.
Ina son ta wallahi. Kaga hirar da muka yi. Me da wannan kuma ta tsara mun shi da ya ganni ma girgiza kai ya wuce in da ne wa da gudu nake ca ba. Ka gani?
Waka ne amma ne gaskiya da matsayin kai ne kake dan aljanna mai ma kana soyayya da wannan yarinyar ko.
Allah ta haɗa ta zan yi. Zan haɗa ta nake gaya ma ka bari kawai da na.
Gaskiya gaskiya dai bai ba.
Ina son ta wallahi. Wai kai ya aka yi ga wani aski na zamani da ake mai ɗan sara saran nan.
Wannan Wannan bai ba?
Cire wannan gashin banzan nan. A hawa na bi kawai ka cire shi da Allah. Ka cire wannan gashin nake gaya ma. Ka je a yi ma shi baya wuce 15. Ka gani? Kawai zan karɓo kuɗi gun baban baka. Ka je ka Allah ka sa abun nan to mu je mu an so kawai.
Mu je yanzu mana kawai mu je
Zo mu wuce.
A'a Murja.
Na'am Sabira.
Ina zuwa haka?
Wallahi ke naka gidan gogo.
To, da kuma wallahi Murja ina ta so in ganki, ina so in gaya miki wata magana.
To, ta samu kenan.
A ta samu, wai kin san wani abu?
Sai kin faɗa.
Wai dan baba ne wai yake so na.
To ke me kika ce masa?
To me zan ce mai bayan kin san duk garin nan kowa ya san dan baba, duk wani jan magana da wani duk fitina a gurin sa ake ganin, to me zan ce mai? Gashi.
Kin samu dama a hannunki kuma sai ki wasa da ita. Ni da dama ni na samu daman naki.
Kamar ya ban gane To kamar ya?
Ba ki gane ba masauki.
Ah gaskiya ne kawana. To shikenan sai na mun haɗu.
Baba ga ɗaya ɗan baba, ɗan baba. Ɗan baba ku gaya mana Ciwo ya doke maza sun faɗi suna wayo, ya kwance zani.
Wallahi dan baba kana da abun dariya.
Allah.
Ai da na san haka soyayya take tun farko ko?
Eh.
Wallahi da na daɗe da tsunduma a ciki.
Allah.
Waye aike ni in zauna dama na san haka soyayya take. Ai ban san wannan
Sa guda nake mugun son ki na gaya miki. Na da na ture miki tulun nan ya faɗi.
Wallahi tallahi
Tun ranar na je na bala'in son ki fa.
Ni ma.
Kai, gaskiya ai ni yanzu na samu rabo na ce kai gaskiya fa na yi budurwa. Kawai kasa gaya miki ne kuma gani. Na gaya miki yasa akan ki komai zan iya yi.
Gaskiya ne.
Komai zan iya yanzu kawai sai sabura ta. Na ki tsuba game gari ya ce a ga yaron can ya fara shiriwa. Yanzu na daina rigima da mutane.
Ai gaskiya ni da dan baba mutu tare ba dan Bari in tashi in je dan baba.
Wallahi mutu ka raba. Aure kawai to shikenan.
Bari in tashi.
Sai na zo gidan.
Ah, na kowa.
Yawwa, ah, au. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Wallahi tun ɗazu nake ta jira kuma.
Sannu da zuwa.
Wallahi.
Yawwa.
Sako ne aka ce dama an gaya miki.
Sako kuma?
Yi wallahi Alhaji ba?
Ni Alhaji?
Kwarai kuwa. Wallahi ya ce son ki dai yake gaskiya a taƙaice dai.
So?
Kwarai kuwa. Zai aure ki.
Aure?
Kwarai kuwa. Son ki yake ya aure ki wallahi. Wanda abin ke salamatu ga 'yan mata a garin. Aka ware kike ce falleliya wanda za a zo. Alhaji ya ce yana son ki. Ye?
Kuma fa haka ne.
A'a.
To amma kuma ai akwai wanda muka yi alƙawarin aure da shi.
Banda abin ki Tanimu. Tanimu mai jaki nan yana kore jakuna ya je ya ebo ƙasa ga inda zaki huta. Ye?
Kuma fa haka ne.
Ga inda zaki huta.
Gaskiya ne.
A'a.
Kowa.
Ga Alhaji. Ki huta ga gida nan ya tayal. Ye?
Haka ne to gaskiya na gode sosai.
Kin gani? Shi ne ba kawai. Dama aka je ya samu mahaifinki sai mahaifinki ya ce shi ba ya baya da ta cewa sai abin da kika ce in kin amince da to.
To shikenan na gode sosai.
Yawwa to shine dama kuma sai ga sako ya ce a baki.
Har da kuɗi?
Kwarai kuwa.
Ya ce ka kawo?
10,000 ba.
Ni?
Kwarai kuwa.
10,000?
10,000 gashi na.
Gaskiya na gode sosai.
Wallahi tallahi.
Aha. Bari in shiga gida.
To ba matsala.
Na gode.
Shi ma bari in je in samu. To sai an jima.
Ke dama neman ki nake.
Nema na kake, me zan maka?
Me tsakanin ku da dan baba?
Tsakanina da dan baba, shi dan baban bai gaya ma abin da yake tsakanina da shi ba.
To na ga kina neman manne mas idan ma san shi kike to wallahi ki daina. Dan dan baba ya fi ƙarfin ki ke man da mamai ta kuɗi.
Ba wani mai ta kuɗi, kai kaji, ai kai za a ce wa mai ta kuɗi, kai da kullun kana nane da shi kana gindin sa, ai mai ta kuɗi ce kowa ya riga ya sani kana tare da shi. In an tashi magana ku ce mai ta kuɗi, bayan ga kunan mayin kuɗi kullun kana tare da shi ka zo ka gaya min wani zance.
Kenan kin ga ma sai
Kullun kana tare da shi kana nane da shi.
To bara ki je in gaya miki wallahi in ma soyayya kuke sai na raba ku.
Wallahi baka isa ka raba ni da shi ba, bari ma in gaya maka.
Haka kika ce to za mu gani da ke dan halakka ka fasa.
Dan halakka fa.
Kutuma durin wannan kai Allah ya biya ina yin ka wallahi.
Jagwaro.
Ina jin ka.
A rantse da Allah ba da ban wasu abubuwa ba. In ba sai na rikita garin nan ba shege nake.
Na sani, na sani wallahi.
Allah jagwaro.
Kutuma durin wa.
Amma kawai dai saboda manya da ne.
Ina goyon bayan ka ba Allah wallahi.
Wai ni za a taba kan Ya gane mu uwarsa.
Saboda munafukai ne a fadan nan. Kutuma durin wannan kai. Kai! Zo nan dan uwarka.
Zo nan munafiki. Zo nan munafikin mai gari. Kai eh har mu wai za mu zo fada ma eh wai muna magana har ma ka ringa magana kana sa baki.
Wallahi Allah ni lokacin da kuka zo fada wallahi bana nan.
Har da eh wannan amma kira suna mai jan rigar nan sarkin zagare ko sun sunwa wa shi zai za mu zo muna magana ka ringa sa mana baki to wallahi wannan ido na idan sa Allah sai na ci uwarsa.
Dan manzon Allah, dan Allah.
To da yau idan ka ƙara samun baki in muna abu in ba sai na ci uwarka ba Allah ya tsina. Ban nan, ba ka ban nan ba dan uwa.
Sun faɗi suna wayo.
Salama, salamu alaikum. Salamatu.
A'a, wa nake gani ne?
Ha? Ina ta maka sallama.
Wallahi bana nan, na dan fita ne an aike ni.
Shi yasa gidan naku kin san ba yara. Ita kawai ya sallama nake ta yi.
Eh wallahi.
Wallahi ki ce unguwa kika je.
Wallahi an aike ni ne na je.
Eh.
Na dawo.
Wallahi Alhaji ne ya bada saƙon ka miki.
To.
Wallahi.
Sako?
Ai fa na gaya miki ke kin zama gangariya fa.
Ai ko dai.
Wai he zarowa na mata kin ga hannu na da karambani he zarowa nake daga ciki.
Yanzu wa'annan ya ce ka kawo mu.
Hannu na da karambani. A ai ba wa la. Kin ga ban san lokacin da nake fito da su ba. Wallahi ya ce a kawo miki. Wallahi ya ce ki dinka ai wannan ta. Ke Alhaji? Kantin Kwari fa rabin shaguna Kantin Kwari fa nasa ne fa.
Alhaji?
Kwarai kuwa.
Kai gaskiya na yi murna. Na gode sosai.
Wallahi sai kuma ya ce wannan kuma 5,000. A to ai ba wani abu ba ne.
Na meye su kuma?
Sai aka ya ce kawai ki ɗinkin da kika ga dama.
Kai gaskiya na kowa na gode.
Wallahi aka ya ce ki iri kalar ɗinkin da kika ga dama
wallahi. Shikenan bari in je gida in nuna.
To ba matsala.
Na gode.
Ba matsala. A wani tsabar rahin mutunci ni ba wani abu ta bani ta nake za ta ciro wani abu ma ta bani. Kaji wai ta gode ta higa. Kullum sai dai dinka zuwa ana wahala ba abin da nake samu. Wani tsaba wani ya da gode kawai ta shiga gida ta bani.
A sabura sabura. Daga ina haka?
Wallahi na ce ta ce in yi mata.
Ce kara kika yau. To ka an ɗaukan miki.
A da ka bashi ai na ƙara ƙarin ƙarasa da shi da ka bashi wallahi.
Sai bari in gaya miki dan baba fa. Karan ba komai ma kin daina ɗauka a nan garin.
Gaskiya.
Nan gaba kaɗan zan sa baba ya siya mota ciwo duk inda zaki je unguwa kawai muna tafi. Zo mu tafi gidan. Sai mu tafi a kai mota.
Ɗan baba ga ɗan baba, ɗan baba. Ɗan baba ku gaya mana waye biyo, ya kashe damo a harawa ya yi ɓoyo, ya sa mata cikinsu yana ciwo, ya doke maza sun faɗi suna wayo, ya kwance zani na uwa ɗamarar goyo. Ɗan baba ya sanya mutane wayo.
Baka dai, ina gajiya?
Na gajiya.
Ya gari?
Lafiya lawan.
Madalla.
Kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah wallahi.
Ina ga ɗan nan ana ta gine-gine a nan wajen.
Eh wallahi masallaci ake gina mana.
To Allah sarki.
Wallahi wani bawan Allah ne ya yi sadakatin jariya. Ya gina masallaci ba?
Eh.
Wallahi.
Wai ni kwana biyu na je can gidan kuma na ga a rufe. Lafiya kwa?
Wallahi mun tashi. Ai tun da kaga gidan a kulle sai Alhaji ya dama akwai wannan sabon gidan. Sai muka dawo cikin sa.
Wannan gidan na Alhaji ne kenan?
Wallahi na Alhaji ne.
Allah sarki.
Wallahi nan muka dawo.
Allah sarki.
Wallahi tallahi.
Gaskiya ne, Allah sarki.
Eh wallahi. Wallahi tallahi.
Wai na kowa in tambaye kaman.
Eh ina
Kuma kada ga kuma ko na dan hantare ku ne. Wai dan Allah dan baba shin ko yaron Alhaji ne?
A'a dan baba ba faɗansa ne na cikinsa ba. Domin su mutanen unguwan nan ɗaukar da suke ɗan baba Alhaji shi ya haifi ɗan baba, wallahi ba shi ya haife shi ba. Ɗan uwansa ne, ɗan uwansa ne.
Ba ɗan shi bane?
Wallahi ɗan uwansa ne.
Ai ɗan uwansa ne?
Ɗan uwansa ne ƙwarai kuwa. Ai saboda shi baban ɗan baba, ka san shi Alhaji su bi mahaifinsa ya haife su. Da baban ɗan baban da shi Alhaji.
To shine sai ka san riko na amana, shi baban dan baba da ya riƙe Alhaji namu wannan. Ya riƙe shi amana, ya mai riko tsinke baya so ya ga ya cike shi. To da ya rasu, to kuma ka san dan baba aka da shi hannunsa. To irin gatan da alhajin shi ma ya nuna wa Alhaji namu, to shine shi kuma. Shi ma shi da kaga duk dan baba ko kara kai tsinke baya so ya ga dan baba ya taba shi.
Dan baba nan dai gashi nan dai sai janyo fitina yake a gari.
Ba wani abu ba ne ai wannan, ai kuruciya ce. Wallahi. Wallahi ka ji dai abun yadda yake.
To shikenan, zan wuce da kuwa.
Eh, to ba matsala.
Zan wuce ni.
Na gode.
Eh, zan wuce.
Yawwa, na gode.
Zan wuce.
Yawwa. Sai an jima. Shugaban munafukai. Sai da yasa na faɗi sirrin nan, Alhaji ya ce mu rufe kan mu gaya kowa asalin ɗan baba cewa waye shi. Kaga sai da yasa na gaya masa. To ɗan baba dai ɗan ƙanin ɗan ƙaninsa ne, ɗan wansa kai. Shi ne ka je ka gaza a duniya. Ba za wa duniya ka ce ɗan baba kaza kaza. To ɗan baba ba ɗan Alhaji ba ne, ɗan wansa ne. Irin rikon da wansa ya masa hima shi ne yake wa ɗan baba wannan rikon. Ko kara baya so ya ga ya taɓa ɗan baba. Ni kaina nan ba na son ga kara ya taɓa ɗan baba. Ni kuma dama dan bai tambayi usuli na ba ma, shi yasa ne mai shiru. Dan da ya tambayi usuli na sai na dandake shi wallahi. Allah sai na dandake shi. Ba zai yiwu ba. Wannan abin da kake a'a.
Wai me yasa rayuwa take juya min baya ne? Kabir ya fiye jin haushi ba da wani dalili.
Ni da gidan uban na yana sallama, gidan ubana ne fa.
Oke, in gidan ubanka ne ba za ka yi sallama ba, za ka shigo gida har rai ne kai.
Wannan ba hujja ba ce. Lalle ku zo min da Umash a raye.
Hausawa suka ce duk wanda ya samu rana ya yi shanya, ramuwar gayya kuwa ta fita gayya zafi, kuma duk wanda ya hana malam bacci shi ma kan ba zai rintsa ba. Turka turkar tsantsan tsagwarar tsabar cin amana, rayuwa a cikin duhu, makauniyar rayuwa.
Bilkisu ai kanwar Izzatu ce. To kana son 80 ta cika 100.
Ina so a yi mata ita ba matacciya ba, ita ba rayuwa.
Nan ƙaramin abu ne a wajen Makasini. Zan je bayan gari zan haɗa kan yara. Gididdiba ta kake son aiko kwatar ta za a yi.
To ki gaya min me?
Ya za in ci amana?
Makauniyar rayuwa shiri ne da ke nuna mana bambancin tsakuwa da tsaki da yanayin yadda rayuwar mu take tafiya a yau. 'Yan salon magana kuwa suna cewa rashin sani ya fi dare duhu. Makauniyar rayuwa.
An gama Alhaji, yadda ka saba in ji ƙararrawa kawai.
Ba labari. Na je bikin gayan ina turowa da jakata shaf shaf, na gaya ma ƙofar gidansa na kwalli na ganta fayau.
Ai ni tun da muka je da kai gidan nan na ga soyayya.
Ba dole ga soyayya ba, yarinya ba mota amma sai ni.
Kai take
Ya kai haƙuri mana.
Wallahi, wallahi, wallahi ba zan bari ba. In na bari Allah ya lalata ni. In na
Makauniyar rayuwa.
To amma ku kuma fa gaskiya kun yi son zuciya, ta yaya za a yi ku bi su saboda kuɗi?
Shiri ne da aka shirya shi akan faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa. Tsarawa Ishaq Abi Lafiya, rubuta labari Halifa Kowa Naka, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Awwalu, ba da umarni baban nan Suleiman Wamboy, the Stalin Director.
Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba, sai dai mu mutu tare. Don haka ina so ka gaya min.
Makauniyar rayuwa. Za a fara sakin wannan shiri duk ranar Alhamis da ƙarfe 8:30 na dare. Ku garzaya a YouTube channel namu mai suna AB Lafiya TV. Ku danna subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. AB Lafiya TV.
Ɗan baba ga ɗan baba, ɗan baba, ɗan baba. Ɗan baba, ku gaya mana waye biyo, ya kashe damo a harawa ya yi ɓoyo, ya sa mata cikinsu yana ciwo, ya doke maza sun faɗi suna wayo, Ya kwance zani na uwa ɗamarar goyo. Ɗan baba ya sanya mutane wayo. Ɗan baba.